أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطعه فآذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ba mu albarkan Alkur'ani mai girma. Kamar yadda aka buɗe taro da addu'a, aka kuma karanta mana ayoyin Alkur'ani mai girma, kamar yadda a farko na fara shimfiɗa, wannan muhadara za a yi shi ne kan wannan abubuwa guda biyu zuwa uku. Wato na farko, wannan ɓatanci da wannan kafira ta yi wa shugaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wadda duniya ta sani da musulmi da wanda ba musulmi ba, ba a taɓa annabi mu ƙyale. Kuma hadaran manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba ta jiran umarni, wato ballantana a ce sai an jira hukuncin wani sarki ko wani gwamna ko wani shugaban ƙasa ko wani sanata, balle ɗan majalisa na tarayya ko na jiha. Ba mu buƙatan kowa ya ba mu umarni. Halaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta fi ƙarfin wannan, don haka ba za mu ƙyale ba. Don haka 'yan uwa da suka ɗauki mataki, hukuncin da suka yi akan ta yayi daidai. Sannan ana cikin wannan hali wanda duniya ta sani, ittifaƙan ɓangaren musulmai da ɓangaren sufaye, wato ɓangaren mu ta ɗariƙa, da ɓangaren shi'a da ɓangaren izala, kowa ya sani an haɗu ittifaƙi, babu ja a ciki, wato abin da aka yi ba laifi ba ne. Sai kuma ga wani bawan Allah wanda yake kiran kansa malami, wato Ahmad ɗan Abubakar Gumi, ya fito yana wato kaman ba da kariya ma ita wannan kafira da ta yi ɓatanci wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zamo saniyan ware, wanda kowa ya sani kwanan nan bai jima ba a wannan zawiya tamu, wayannan jigajigan malamai da suke zaune sun haɗu sun yi masa raddi akan wani ɓatanci da shi a karan kansa ko kuma wani rashin ladabi da ya yi a halarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai gashi kuma yau ko kuma a wannan kwanaki an yi ɓatanci wa manzo Allah, an zage shi domin an ɗauki mataki, ya fito yana ce ba a yi daidai ba, wato kamar yana ba ta kariya, kuma wanda kowa ya sani irin kasassaɓan da yake yi cikin halarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan addini tamu ta musulunci, hadda ɓangaren iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka waɗannan malamai da suke zaune ba ɓoyayyu ba ne, Akwai Sayyidi Muhammad Nasir dan Maulanmu Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa, wato Nasiru Sunnati. Akwai Imam Sheikh Sayyidi Malam Junaidu Abubakar Siddiq, wato limamin masallacin Juma'a ta Alfurqan, Al-Irfan afwan, wanda yake zaune a wannan bigire mai albarka.
Irfan.
Sannan akwai Sayyidi Malam Burhanuddin a Maulana Sheikh Aminu Malam Goje rahimahullah, wanda shine kusan mai masaukin baki, gashi a zaune a wannan bigire. Sannan akwai kakakin faida, wato a Sayyidi Malam Muhammad Hadi Musa, wanda yake zaune. Sannan akwai Sheikh Malam Abul Fatihi Asani Attijani Asadul Faida, wanda shi ma yana nan a tafe. Su za su gabatar da wannan muhadara mai albarka, wanda Allah ya saka musu da alkhairi, wanda kowa ya san su wa'annan matasa irin jan aiki da suke yi a cikin gida tamu ta Najeriya da ma sassan wannan ƙasa tamu, a sassan wannan nahiya tamu ta Afirka, wurin kariya wa janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan ɗariƙa tamu da wannan faila ta maulanmu a Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Insha Allah malamin da zai fara gabatar da wannan muhadara za mu gayyaci, na'am, afuwa, kafin mu ba da abun magana malamin da zai gabatar da wannan muhadara ta farko, za mu gayyaci Malam Imam Shafi'i, zai karanta mana wasu baitoci a cikin diwanin maulanmu sahibul waqti a Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Malam Imam Shafi'i, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ba za mu ce komai ba, za mu yi caji ne ma su wa'annan malamai namu, saboda almajiran Shehu Ibrahim ne. Shehu Ibrahim kuma an taɓa manzan Allah baya bari, saboda an muka yi caji za a ga abin da zai fito daga bakin su ba na wasa ba ne. Saboda haka mu da muke nan mu ba mu yarda da wannan abu ba, kuma ba za mu yarda da wannan abu ba. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تراقينا إلى الذكر والحب. الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول إله العالمين تعالى قديمك يا رسول تعالى الله. الله محمد رسول قديمك نادى يا رسول فلا أرى فقيرا إلى غير الإله تعالى. الله الله محمد رسول قديم بأقصى الغرب يدعو محمد وليس يرى غير الرسول سمالا. الله الله محمد رسول قديم السوى بالباب وهو مؤمل إيابا كريما وهو خير أقال. الله الله محمد رسول محمد محمود محمد آمد محمد مختار يا بالمقدم. الله محمد رسول محمد لا عاقب وهو مصطفى بشير نذير ديك من أي ديك الله. محمد رسول تذكر عندي غير آمد إنني أراجي من الآل العباد منالا الله محمد رسول فهبه على مقدار كفيك مصطفى البرايا أتى الله يكافو زوالا الله محمد رسول. ففي كل حي قد خببت بنيمة وإني كشاش قد أروم نوالا الله محمد رسول. عليك صلاة الله ثم سلامه وتشمل أصحاب النبي وآل الله. محمد رسول. النبي عليه صلاة الله ثم سلامه يزول أذى آن منك زواله الله. محمد رسول. عليك صلاة الله ثم سلامه يتم لبرهام الحقير وصاله الله. محمد رسول. عليه صلاة الله ثم سلامه يبيد أدو والدين منك قتاله الله. محمد رسول. عليه صلاة الله ثم سلامه يكون أدو والشد منك وباله الله. محمد رسول. عليه صلاة الله ثم سلامه وتلاح من فوق السماء هلاله الله. الله محمد رسول. عليه صلاة الله ثم سلامه بها هسس أصحاب درا وآله الله. محمد رسول. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترى إلى الذكر والحب الله. الله محمد رسول. سيدنا محمد رسول الله عليه السلام. الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Malai Babu Shafi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara taraki, Allah ya ba mu albarkan shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna maraba Sheikh Malam Abu Fatihi da zuwa kuma dawa wannan bigire mai albarka. Insha Allah a gurguje, kamar yadda muka sanar, duk wanda za su gabatar da wannan muhadara ga su a zaune.
Kana kula da lokaci.
Na.
Minti 20.
Na, insha Allah za mu je ga malami na farko wanda zai gabatar mana da wannan muhadara.
Malami ya kula.
Za mu gayyaci Sheikh Imam Malam Junaidu Abubakar Siddiq, shi ne gabatar mana da wannan muhadara ta farko insha Allah a wannan dare mai albarka. Alhamdulillah, tafaddal.
ما شاء الله.
التكبير، التكبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. Amma ba'at, manya-manyan malamai wanda muke tare da su a wannan zawiya mai albarka, zawiyan Maulana Sheikh Dan Umma Malam Goji, a zawiyan Sheikh Burhanuddin, wadda matasa suka taru domin gabatar da muhadara na musamman a wannan rana mai albarka, wanda taken muhadaran shine ba da kariya ga Sayyiduna Rasulullah. Ga manya-manyan malamai ya hada da Sheikhul Hadi, kakakin Faida, fara da gefe na, da Sheikh Burhanuddin, da Sheikh Muhammadu Nasir, da Sheikh Abul Fathi, wanda wannan zama duk wanda ya ga waɗannan gwarazan matasa baradin manzan Allah sun taru, to ka riga da ka san da a buga karan karama ne na ba da kariya ga manzan Allah. A gwaraza ne da suka ba da rayuwansu da lokacinsu domin su ɗaukaka addinin Allah, su yaɗa addinin musulunci, su ɗaukaka tafarkin gyaran zuciya na sufaye, su yaɗa ɗariƙan Shehu Ahmadu Tijani, su yaɗa faidan Maulana Shehul Islam. Mun samu kanmu a tsaka mai wahala, mai ɗaga hankali da alhini da damuwa da takaici na wasu ɓata gari da suke ganganta ɓatanci ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan batanci ya bi jikin wasu da yawa har ya zamo sara, ya zamo faɗan albarkacin baki. Duk wanda ya so zai iya ya busa abin magana, ya faɗi abin da yake so a janabin da ya fi kowane janabi tsarki, shine janabin shugabanmu Annabi Muhammad. Ya jawo wata kafira a jihar Sokoto, garin Shehu Usmanu ibn Fudiyo, ta fito ta yi maganganu na batanci, wanda ma ya shige maganganu na batanci a shar ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya tayar da hankalin abokan gaba gabaki, ya tayar da hankalin masoya gabaki ɗayansu, masoyan annabi gaba ɗaya hankalinsu ya tashi a ko'ina saboda an taɓa shugabanmu Annabi Muhammad. Raddi daban-daban ya gudana daga dukkanin waɗannan malamai da muke tare da su a nan domin ba da kariya ga manzan Allah. Don duk wanda za a taɓa manzan Allah ya ja baki ya yi kurum, to wannan ba mumini ba ne, ba yi da imani. Duk wanda za a taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji kaman wani abu ne mai sauƙi, to wannan ya tuhumi imaninsa. Duk wanda za a taɓa manzan Allah ya tsaya yana tunanin wata ƙa'ida ta bil'adama ko doka ta bil'adama, ya mance da wanda aka taɓa ɗin, to wannan ya tuhumi imaninsa. Abinda Allah Ubangiji ya gine mu, ya gini zuciyan duk wani mumini da shi shine: qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa ashiratukum ko wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ko wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadun fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Allah ya ce inda ‘ya'yanku, iyayenku da ‘ya'yanku da matayenku da danginku da dukiyoyinku Da duk abin da kuka mallaka za ku fifita su akan Allah da manzon Allah da jihadi domin ɗaukaka kalman Allah da manzon Allah. Allah ya ce fatarabbasu, ku jira. Wannan jiran jira ne na tashin hankali da bala'i. Fatarabbasu, ku jira, hatta ya'ti Allahu bi amrihi, sai Allah ya turo hukuncinsa wanda ba yi da daɗi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci cikin ingantaccen hadisin Muslim suna tafe da Sayyiduna Umar, ya kama hannun Sayyiduna Umar ya ce, ya Umar, wallazi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku ba zai zama mumini ba sai ya so ne fiye da ‘ya'yansa da mutane gabaki ɗaya. Sayyiduna Umar ya ce, ya Rasulallah, wallahi ina son ka fiye da ‘ya'yana da matana da duk mutanen duniya gabaki ɗaya sai ran da take kirjina. Annabi ya ce, imanin ka bai cika ba ya Umar. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya so ni fiye da ran da take tsakanin hakarkarinsa. Sayyidina Umar ya ce, wallahi yanzu ina son ka fiye da ran da yake tsakanin hakarkari na guda biyu. Annabi ya ce, al'ana ya Umar, al'ana ya Umar. To son manzan Allah fiye da ‘ya'ya da mata da dukiya da rayuwa wato wani abu ne azim, mai girma, mai girman da ba zai misaltu ba. Sabila da ko dukiyanka aka taba, ingantaccen hadisi ne, man kutila duna malihi fa huwa shahidun. Dukiyanka aka zo da a taba, to Allah bai yadda wai an zo da a taba dukiyanka ka zauna ka ce Allah ya isa ba. Ka tashi ka yi iya ƙoƙarinka a yi gwagwarmaya. Idan an kashe ka akan dukiyanka ma shahada kai. Balle iyayenka, wani ya zo zai keta alfarman mahaifiyanka, zai yi zina da mahaifiyanka kila a gaban idanka, sai ka zauna kana ce Allah ya isa mu, ko ka yi gudu ka ce bari ka je ka faɗa mu polisawa saboda kar ka ɗauki doka a hannunka. Kaga ka zama jakin jakunai kenan ko ka zama dabban dabbobi. Za ka ba da iya kariya idan an ɗauki ranka a tsakanin nan, ko babu komai za ka je gaban Allah sunanka mai kare alfarman iyayenka. Idan wani ya zo ya kama ka da kokuwa, ɗan fashi, ka kama shi da kokuwa, kuna faɗa katakar katakar har ka yi galba a kansa ka hallaka shi, to ba za a rubuta maka kayi laifi ba. Idan shi ya yi galba a kanka ya hallaka ka, to za a rubuta maka shahada ne kai, sabila da kare ranka. To Allah Ubangiji ya kalubalanci mutane da su kare annabi fiye da dukiya da iyaye da mata da 'ya'ya da dangi har fiye da ranka. Alfazazi ya ce, fadainahu bil arwahi law kana yuftada fa kullum bihi ba'd ad-dalali qad ihtada. Za mu fanshi annabi da rayukanmu, dirran mutanen duniya idan an hada an kawo shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai ya fanshi ran annabi shi ɗayansa ba. Tun daga Annabi Adamu har Abu Sakaho, in za a tara duka rayukan mutanen duniya bai kai ya fanshi ran Annabi Muhammadu shi kaɗansa ba. Saboda haka idan da za mu kare akan kare martaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi ba mu biya manzan Allah ba. Duk abin da za mu ɗaga ido mu gani na imani da musulunci da addini da sanin Allah da sanin mutuntakan kanmu da kanmu ya faru ne ta dalilin zuwan manzan Allah. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعضاء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Allah ya ce ku tuna da ni'iman da Allah ya muku, iz kuntum a'dha'an, lokacin da kuke abokan gaban juna, amma saboda zuwan manzon Allah fa allafa baina qulubikum, Allah ya daidaita tsakanin zukatanku. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, kuna gaban wuta, fa anqazakum minha, Allah ya turo annabi ya kawo muku ɗauki ya ceto ku. Wani sahabi yana faɗa wa manzon Allah, wallahi laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina, wallahi in ba dan kai ba ya rasulullahi da ba mu shiryu ba, wallahi in ba dan kai ba da ba mu yi sadaka ba, da ba mu yi sallah ba, in ba dan kai ba da yanzu da mu da iyayenmu muna bautan gumaka, muna bautan tsumburbura, ba mu ma san yaya za mu yi ba. Annabi shi ya shiryar da mu.
Don haka da me za mu biya manzan Allah? Ba mu da abin da za mu biya manzan Allah. Ko da a ce mun ɗauko ranmu mun mika shi ga manzan Allah, ba mu biya manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To taɓa alfurman manzan Allah wani abu ne da ya kece hankali a gurin mumini, sabila da annabi mahallinsa ba hankali ba ne, mahallin annabi zuciya ne. Zuciya kuma hankali shine yake tunani, yake tafakkuri. Idan wani abu ya zo masa sai ya auna abin ya ga positive da negative na abu. Amma ka'ida ta zuciya, zuciya ita kurma ce ita akan abin da take so, ba ta gane komai. Menene Albusiri yake faɗa mana? Adatka haliya la sirri bi mustatirin anil mushati wala da'i bi munhasimi ma hatta min nusha lakin lastu asma'u innal muhibba anil uzzali fi samami in ittahamtu nasiha shaybi fi amalin wa shaybu abadu fi nushin an tuhami. Yace kai mai zargi na akan son annabi, da ni da kai state ɗinmu ba ɗaya ba ne. Adatka haliya, na ƙetare ka, la sirri bi mustatirin anil mushati wala da'i bi munhasimi, cuta na ba zai kare ba na wannan soyayya. Mahattanin nusa, kana min nasiha, kai ba ka kula ka nutsu ba, soyayya zai halakar da kai. Lakin lastu asma'uhu, ai ban jin kama. Innal muhibba, sabila da shi mai soyayya, anil uzzali, dangane da masu zarginsa suna ce masa bayi da hankali, fi sama yakan zama kurmani. Ordinary ma soyayya kenan na Jummai da Talatu da Kande da Ladidi da wance da wance da wance, wannan soyayyan yakan kurumtar da zuciya. Ina ga soyayyan manzon Allah. Ahmad Shauki ya ce ya la'imi fi hawa wal hawa qadarun law shaffaka al wajdu lam ta'zil wa lam talum. To a nan wato lokacin da aka yi batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wai ana jiran hankali yayi jojin ba ne ya gane wai yanzu yaya za a yi, me zan yi, wani dabara zan yi, mawa zan faɗa. A'a, an riga an taɓa nuqtatu da'fi ne na ɗan adam, shine zuciyansa. An taɓa zuciya ne, saboda haka zuciya shi kurma ne, bai san yare, bai san wani yare ba, shi yarensa kenan abin da yake so. Ko da a ce masoyinsa zai shiga cikin wuta ne, to yakan mayar da wutan ita ce aljanna, sabila da masoyinsa yana cikin wutan. Sabila da soyayya yakan kurumta, yakan makanta. To lokacin da aka yi sakaci, waɗanda suke ɓatanci ga annabi ya zamanto sun samu rahusa a ƙasan musulmi, arewan Najeriya dai 87% na 'yan arewacin Najeriya musulmai ne, ko in ce 97 ba. Amma aka samu waɗanda suke sakun baki akan manzan Allah. Wannan sakun baki wani miki ne da yakan yi miki ma zuciya ta yanda babu yanda za a yi ka iya magance wannan abu. Wallahi wallahi ranar da na ji audio na zance da ashar ɗin da wannan matan ta yi, wallahi Allah ya isa na faɗa ma wanda ya tura ma, Allah ya isa na faɗa. Sabila da wato yakan kama akalan imani ya jijjiga akan ka fa kai mumini din, kai masoyin annabin, yakan kama akalan imanin ka ya jijjiga, ya saka ka kana wani sake-sake, kana tuna abin da bai kamata ka tuna ba, sai ka yi ta istighfari, astaghfirullah, yau ni ne nake irin wannan tunanin akan manzon Allah. Shigarwa mutum yake yi da viruses a cikin zuciyar shi, baka san yadda za ka yi ka magance wannan ba. Shi yasa wanda ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'umma virus ne shi, kashe shi shine kawai abin da malamai suka yi ijma'i a kai. A kashe shi, a kashe shi. Kuma ba yi da alaƙa wai sai wani, ko musulmi ne ya taɓa manzon Allah a kashe shi, ba wai sai Kirista ba. Ko uwarka ce ta taɓa manzon Allah, kama kanta ka ɓalla, ɓalka ɓalla. Duk makamin iyaye da Allah Ubangiji ya ce imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan kariman wakhfid lahumu janaha dhilli min ar-rahma ko wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani. To idan suka taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun sauka a layi kawai, lokacin jinin su ya hallata. Ko uwa ko uba ko ɗa ko waye, Je mu tambayi ma'arik na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sahabi yakan fito yana neman ɗansa ruwa a jalla, ɗan da ya san yana gaba da manzan Allah a fagen yaƙi, yana ce wallahi ina fifita na kashe shi akan na kashe wani kafiri. Ɗanka a gurin yaƙi, kaga dai soyayya tsakanin ɗa da uba, to uba yana neman ɗansa ya hallaka sabila da ɗan bai bi manzan Allah ba. Ɗa yana neman ubansa a fagen yaƙi, inda zai yi karo da shi zai kau da shi. Me Sayyidina Umar ya ce dangane da asra Badarin wanda aka ribace su a Badar? Ya ce ya Rasulallah, ni shawari na akan su shine a ba mu abin da za mu wato mu kashe duk wanda wane yana da ɗan uwa wane, wane yana da ɗan uwa wane, wane yana da ɗan uwa wane, to a ba ma kowa makami ya hallaka ɗan uwansa da kansa, sabila da addinin mu ya fi mana komai, ya fi jini, ya fi komai. Ya ayyuhal lazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin in yakun faqiran aw ghaniyan fallahu awla bihima fala tattabi'ul hawa an ta'dilu. Ka zaɓi Allah da manzan Allah akan uwa da uba da ɗa da dangi da kowa. Wanda ya taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ka ja man layi kawai. Saboda haka a gurguje, sabila da mintocin takaitattu ne, ina da saura minti 5. To ina kira ga duniya gaba ɗaya su sani babu wani zaman lafiyan da zai rage a duniya in an taɓa manzan Allah. Babu shi. Ba.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara nisan kwana, Allah ya ƙara ɗaukaka, albarkan shugaba.